Allah shi ke bayarwa ko da ladan ne, amma ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne ke rabawa. A cikin hadisin ne manzon Allah ya ce, la tazalu fi hadhihi al-umma ta'ifatun min ummati ala al-haqqi zahirin la yakhzuluhum man khalafahum hatta ya'tiya wa'dullah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ko yaya aka yi, duk yadda duniya ya lalace, ko yaya musulmi suka zama, sai an samu wayansu daga cikin musulmi su kan sun tsaya bisa kan gaskiya, sun riƙe gaskiyan Allah, sun riƙe gaskiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba abin da zai shekin su bisa kan abin da suke, inji Annabi Muhammad. Ya ce haka za su saura har zuwa lokacin da alkawalin Allah zai zo. Sannan manzon Allah ya cika hadisin da cewa, to kowa ya sani ne, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijiranka yana kan abin da kai ne, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya kare, saboda haka za mu dakata. Idan Allah ya yassare mana wani juma'a mai zuwa, za mu saukar da wannan hadisi, mu kawo ma'anan shi a dunkule, mu jefa shi a cikin kunnen al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zama muna hujja, ya zama muku hujja duniyan mu da ku da lahira. Allah madaukin sarki ya tabbatar mana da alheri. Bayan haka, godiya ya tabbata ga Allah, salati ga Annabi Muhammadu tare da alayensa da sahabbai baki ɗaya. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar tsoron Allah. Ku yi riko da addinin musulunci, shine igiya wanda ba ta sinkewa. Ku kiyaye duniya, gida ne mai karewa. Ku sani ran da kuka zo duniya, wallahi za ku kabari ne. Ku sani bayan shigan ku kabari, wata rana a ta da ku gaban Allah. Kowa ya sani aikin da kai, wanda kai kai, ba wanda wani yayi ba, shi Allah zai maka isabi a kai. Sai sa ka duba me kake yi. Al'umma Annabi Muhammadu, manzo Allah yana cewa sharrun nasi man azhaba dinahu liduniya gairihi. Mafi sharrin mutane shine mutumin da ya zudda addinin shi saboda son duniyan wani. Ba ma shi yake so ya wini ba, ba wai shi zai ci amfanin abin ba, a'a, kawai domin ya kushe maka don daɗin wani daban, sai ya saba ma Allah bisa kan wannan, ya bi son zuciyan shi, kullum man habba wa dabba, sai ya zama abin da ya zama. Al'umman manzon Allah, Allah ka yi muna shaida mun isar da wannan sako. Ku kiyaye wannan hali. Kiyama aikin da kai kai shi za tambaye ka fa. Kar ka sa kanka cikin wani tunani daban fa. Wallahi summa tallahi, Allah ya sai da kai gaban shi yayi magana da kai, tsakaninka da shi ba translator. Me kai shine abin da ya saura maka. Ku kiyaye wannan kalma, ku kiyaye wannan luga. Kar ku bari ya zama zallan wa'azi ana faɗi cikin kunni, a tashi a ce yau wa'azin dai da mu ake, ko yau wa'azi yayi daɗi, ko yau wa'azi yayi zafi. Ba shine matsalan ba. Sa cikin kunnin ka, dibiya cikin kwakwalwan kanka cewa wallahi ka mutu, wallahi an ta da kai, wallahi an ta da kai ai maka isabi, wallahi isabin da za a yi maka, me kai ka aikata shi za a yi maka lissafi. Bisa lokacin da za ka yi aikin nan, ka yi tunani. Al'umma Annabi Muhammad, muna muku wannan kasedi, muna musu wannan kashedi, ku kiyaye Allah, ku yawaita zikirin Allah, shine babban katanga da zai kare mutum afkawa cikin sabon Allah. Ku yawaita salati ga Annabi Muhammad. Imamu Haisam ya rawaici hadisi a cikin Majma'uz Zawaid daga Anas ibn Malikin, sahabin Annabi Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya mini salati ɗaya, Allah ya mishi salati 10. Wanda ya mini salati 10, Allah ya mishi salati 100. Wanda ya mini salati 100, an rubuta tsakanin idanunsa, wannan Ubangiji ya kare shi ga barin munafunci, ba zai taba zama munafiki ba. Ubangiji ya ba shi kariya ga barin shiga wuta, ba zai taba zama dan wuta ba. Ranar tashin kiyama kuma Allah zai tada shi sahun shahidai. Don haka ku yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna faɗan waɗannan hadisai juma'a bayan juma'a na falalan salati, saboda muna kaunan alheri zuwa gare ku, muna kaunan ku shiga cikin bayin Allah masu alheri. Gara basa ne, sauƙi ne, hanya ne na samun yardan Allah a cikin ruwan sanyi, yawan salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إن القوم يأتمرون بنا وأنت أعلم به منا. اللهم من أراد بنا بسوء فاشغله في نفسه واجعل كيده في تدبيره. اللهم إنا نعوذ بك من شر الأشرار وكيد الكائدين ومكر الماكرين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك واغفر لنا في الآخرة والأولى. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. إخوانكم في الله أتوا من جنت يريدون شراء المسجد ويطلبون منكم المساعدة. Ina mutanen Gent ne? Yau ne ranar su? Yau ne? A to bismillah su tashi ai ban gan su ba kuma na ba wanda na gani cikin su ba. Bismillah su fidda yan uwanku sun fito Gent suna neman taimako fi sabilillahi, sun samu masallaci za su sayi, suna neman taimako. Saboda haka ku tashi fi sabilillahi ku taimaka musu gwargwadon abin da Allah ya sa ma kowa na albarka. Allah madaukakin sarki ya muku albarka, ya biya bukatan ku, ya rufa muku asiri, ku taimake su, ku sa musu taimako.